أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لن ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. Amma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan wani saƙo ne nake so na isar ma 'yan uwa dangane da batun muƙabala da Abdul Jabbar Nasir Kabara akan hadisan da yake fito da su, yake canja musu fassara, yake hujumi da shi akan shaksiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda alhamdulillahi da mun yi ta ba da shawarwarin cewa kada ma a kula shi wajen wai a zauna a yi muƙabala da shi. Sabiya da idan da a yi muƙabala da shi, babu a ɓangaren da akan wannan abin za a dogara wajen kafa hujja. Abin da ake nufi da haka shine, mun san cewa akwai guraren da duk wanda za a yi muƙabala da shi, akwai a guraren da aka haɗu da shi. Ƙila an haɗu da shi ya yadda da Alƙur'ani, ƙila an haɗu da shi ya yadda da hadisai da sauransu. To shi kuma Abdul Jabbar, idan da a zauna a tattauna da shi, a gurinsa kwafin Alƙur'ani wanda yake gurin wato al'umman musulmi a yanzu kwafi ne wanda an yi almundahana, an yi kitimurmura wajen haɗa Ƙur'ani ɗin a gurinsa. Tunda sahabban da yake kushe su kuma ya fi kushe su akan kowanne su ne sahabban da suka haɗa wannan Alƙur'ani ɗin. To dole in dai da su ƙirƙira ma Annabi sallallahu alaihi wasallama irin ƙarerayin da yake ikirarin an jingina ga manzon Allah na ɓatanci da sauransu, to dole ba da su bar Ƙur'ani ba ma. A cikin Ƙur'ani za su yi ta ƙoƙarin shigar da ƙarerayi da abubuwan da wato sun shafi cin mutunci ga manzon Allah ko kuma wani abu makamancin haka. To, amma kuma sannan kuma a ɓangare guda, bayan idan za a yi muƙabala ko za a tattauna akan wata fahimta, to dole za a tattauna ne akan fahimtan bayan an ce Alƙur'ani ga kaza, sai kuma a ce a hadisi ga kaza. Su Ahlus Sunnati wal Jama'a, littafin da ya fi kowanne inganci a gurinsu wajen kafa hujja da dalili bayan Alƙur'ani shine Bukhari da Muslim. Wanda a gurin Abdul Jabbar Bukhari da Muslim littattafai ne na banza da sunan su ma a gurinsa awsakhul kutubi, littafin da ya fi kowanne dauɗa, littafin da ya fi kowanne muni. Don haka wannan dalilin da ya ce ya sa muka ce wato a bar batun muƙabala, kada a yi muƙabala. To biyo bayan shawarwari daban-daban da 'yan uwa suka yi ta bayarwa, to mu ma muka ba da shawari zuwa ga mahukunta a can garin Kano kan cewa lallai ya kamata a zauna a yi muƙabala da shi, sabila da waɗanda suke ganin ba a musu adalci ba, waɗanda suke ganin wato ba a bar shi ya faɗi hujjojinsa ba, a ba su dama ya faɗi hujjojinsa, ya faɗi madogaransa. To amma a nan kiran da nake so na yi ga 'yan uwa shine, da farko jama'an Abdul Jabbar, ɓangaren Abdul Jabbar, wato su ba su san menene muƙabala ba, ba su san menene ilimi ba kwata-kwata. Su sun ɗauka cewa abin da malaminsu yake tara su a masallaci, yake karantar da su, yake nuna musu, suna ce kowaye kowaye, sun zaci irin abin da za a je a yi kenan a gurin muƙabala. Wallahi wannan mummunan tunani ne, wanda tunani ne na wauta. To gurin da za a je a yi muƙabala da Abdul Jabbar, ina ganin waɗannan almajiransa da suke kuzuzuta shi, suke saka shi yake sakan maganganu, da wuya ya ga ƙwaya uku a gurin. Zai je ne ya ga malamai wanda suka ji ilimi, suka karanta ilimi, suka san ilimi. Zai je ne ya ga professors. Zai je ne ya ga wanda suka karanta hadisan, suka san hadisi, suka san kalimatu na Larabci, suka san ma'anonin kalmar Larabci, wanda idan an saka musu kalma ɗaya ta Larabci da su fitar mata da ma'anoni sama da 10, sai sun fitar da ma'anonin da Larabawa suka hassara ta akan wannan ma'ana.
Ba wai zai je ne ya ga 'yan kowaye waɗannan matasan da suke ele suna tafi ba, ba su zai je gani a gurin muƙabala ba. Sabila da haka waɗanda suke ta murna, yaransa da suke ta murna, ni wannan murna da suke na raba shi kashi biyu. Na farko akwai rashin sanin waye Ubangiji. Na biyu kuma akwai rashin sanin menene ilimi. Duk wanda ya san Ubangiji ko yana da gaskiya, ko yana da gaskiya, to a zuciyansa yana jin shakka, yana jin tsoron girman Ubangiji. Allah Ubangiji zai iya jarrabansa. Wanda ya san Ubangiji kenan. Wanda kuma bai san Ubangiji ba, saboda wanda kuma bai da ilimi, zai na tunanin duk yanda za a yi, duk hawan ƙawara, gwaninsa shine zai shiga gaba. Wanda wato bilhassili a wannan waje malamai ne da su zo masana ilimi, malamai ne da su zo masana Alƙur'ani, malamai ne da su zo masana hadisi, malamai ne da su zo masana larabci. Babu wani ci da buguzum ko kuma angulu da kan zabo da za a yi a wannan wajen. Don haka ina tausaya muku, ina tausaya wa mummunan tunanin da kuke yi. Wallahi ba za ku kai labari ba. Ina faɗa muku, ina daɗa nanata muku. Tunanin da kuke ɗaura shi a kai kuna daɗa zuga shi, wallahi ba zai ba ku nasara ba. Illa iyaka tun daga yanzu ku risina ku fara ɗan da na sani. Me yasa? Saboda kada ku zaci da a zo ne a yi muƙabala akan hadisi. Ba akan hadisi da a yi muƙabala ba. Za a yi muƙabala ne akan kalmomi da suke fita daga bakinsa, wanda yake ce da akwai su a cikin hadisin, wanda babu su cikin hadisin. Akan abin da da a zo a yi muƙabala kenan. Akan abin da da a zo a tattauna kenan. Kalmomin da ya faɗa ga baki ɗaya cikin maganganunsa, an ɗaɗɗauko waɗannan kalmomin an tsara su, kuma za a tambaye shi ɗaya bayan ɗaya. Me kalman da ka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama na zaga matansa kaman kwarto, ka nuna a gurin da ka ɗauko wannan kalman, gashi nan ka karanta. Kalman da ka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, astaghfirullah, a baya ka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama kwarto a hadisin Ummu Haram, ka nuna gurin. Kalman da ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kaman ɗan bunsu, ka nuna gurin. Kalman da ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙwace, ka nuna gurin. Waɗannan bizzat kalmomin, waɗannan kalmomi za a fara ƙalubalantar Abdul Jabbar ya ayyana waɗannan kalmomi. Idan kuma bai ayyana waɗannan kalmomi ba, tunda wanda suke gurin masana larabci ne, to a nan ne za a fara wato shiga cikin, a nan ne za a fara ganin abubuwan da zai faru. Wannan tambayoyin su ne mabuɗin muƙabala ɗin. Ina ganin yara suna ta ba shi shawari wai kar ya yadda da muƙabala, an shirya masa waye, an shirya masa waye, an shirya masa waye. Waɗannan duka neman hanyoyin a tserar da magana ko ko a canja magana. Dan mutanen da suke gefensa ɓangare biyu ne. Akwai wanda suke hassala shi, suna nuna masa wannan kowaye ɗin da ake faɗa masa ɗin. Suna nuna masa gwani ne shi, zai iya tsayuwa, zai iya kowaye ya zo gabansa ko dutse ne ya yi karo da shi sai ya baje shi. Akwai waɗannan suna nan a gefe guda. Sannan a gefe guda akwai waɗanda suna nusantar da shi dangane da hatsarin da ke cikin muƙabalan. Wannan muƙabala kuma la mafarra minhu, babu gudu babu ja da baya. Mu ma 'yan Bauchi mun tura, mun nemi alfarman za mu zo cikin masu tambayoyi a gurin. Za a yi tambaya kuma wallahi sai ka amsa. Ko ka nuna yadda aka faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan kalmomin cikin littattafan sunna, ko kuma a tabbatar wa duniya da cewa ka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma a zantar da hukunci a kanka. Ni duk waɗanda suke kiranye-kiranye a waya suna rashin kunya, suna rubuce-rubuce a WhatsApp suna rashin kunya, suna rubuce-rubuce a Facebook suna rashin kunya, duk ba su dame ni ba. Ni na riga da na san cewa in dai bai sauka akan wannan ƙazamin tunanin san ba, ya faɗi rub a ƙasa warwas, wallahi ba zai sake tashi ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wasa ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wanda za a yi magana a kansa ka ƙyale ba ne, ka zauna ka yi kurum ka yi shiru. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ne yake ba shi kariya. Duk annabawan da suka gabata, duk wanda ya samu husuma tsakaninsa da mutanensa, In ya faɗa, in mutanensa suka faɗa masa baƙa ko suka faɗa masa mummunan kalma, mayar musu yake yi. Amma banda manzan Allah. Manzan Allah ana faɗa masa Allah yake mayarwa. Wa qalu ya ayyuhal ladzi nuzila alaihi zikru innaka lamajnun. Allah ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Kai ba mahaukaci ba ne. Suka ce masa sahir, Allah ya ce wa ma huwa biqauli sahir. Annabi ba boka ba ne, ba mai sihiri ba ne. Asi dan Wa'ilu ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya muzanta shi, Allah da kansa ya jibinci martanin. Allah da kansa ya jibinci martanin. Wala tudi kullu hallafin mahin, hammazin masha'in binamim, manna'in lil khairi mu'tadin asim, utullin ba'da zalika zanim, an kana zamalin wa banin, iza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Allah da kansa ya ce kar ka bi duk mutum mai yawan rantsuwa, Asi dan Wa'ilu kenan, mai yawan yawo da annamimanci, mai katan ciki, ɗan zina. Allah ne da kansa ya martani ma Asi dan Wa'ilu. Saboda haka idan an taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk arin gizan da jama'a da su yi su zo domin su mai da martani, tutunin Allah Ubangiji ya jibinci lamarin. Allah ya jibinci lamarin. Kar ka zaci wai wannan wani abu ne wanda da ka iya escape a ciki. Kasancewa manzon Allah ne. Wanda aka yaudare su da cewa ana kara manzon Allah ne, idan gaskiya suke nema, Allah Ubangiji zai nuna musu gaskiya. Amma da yawa cikinsu ba gaskiya suke nema ba. Me ma'anin ba gaskiya suke nema ba? Sun saka malaminsu ala a'ala qimmatil qadasa, sun kai shi matsayin tsarki na ƙololuwa, suna ganin duk abin da ya faɗa, wannan abin da ya faɗa ɗin daidai ne. Wanda kuma a ƙa'ida na ilimi, kamar yadda Imam Al-Ghazali ya faɗa, shakka, ka saka kokonto akan wani abu, shine zai isar da kai zuwa ga yaƙini. Ba wai ka zauna ka yi imani da wannan abun ba. Kamar yadda mafi yawa sun yi imani da abun, suna ganin wannan abun kawai gaskiya ne, ba suna jiran cewa wai Allah Ubangiji ya bayyana musu gaskiya ne tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu ba, ba abin da suke jira ba kenan. A'a, suna ganin kawai wannan abun da yake kai gaskiyan gaskiya ne. Saboda haka duk yanda aka je aka dawo, mafarkinsu wannan abun zai na nuna musu, takhayyulat ɗinsu dai na sauka ne akan wannan abun. Mutumin da yake jin yunwa ya kwanta yana tunanin abinci, abinci zai gani. Mutumin da ke jin kishin ruwa ya kwanta yana tunanin ruwa, ruwa zai gani. Mutumin da ya damu da mata ya kwanta na tunanin mata, mata zai gani. Sabila da haka mutumin da ke tunanin cewa abin da malamin sannan yake faɗa shi ne kaɗai maganan gaskiya, to babu abin da zai samu cikin natijan waɗannan abubuwa illa ya ga cewa malamin san shi ne akan gaskiya. Saboda haka idan gaskiya kake nema, tun daga yanzu za ka fara saka shakka a zuciyanka. Shakkan nan da za ka saka a zuciyanka shine gaskiya ta yi halinta. Gaskiya ta yi halinta. A kisan Annabi Musa alaihi salam da sahara masu sihiri a fadan Fir'auna, me ya faru? Duka masu sihiri sun sake sandunansu, sun sake igiyoyinsu da abubuwansu na tsafi. Annabi Musa daga ƙarshe ya zo zai sake nasa, sai ya fara jin tsoro. Allah ce la takaf innaka antal a'la. Kar ka ji tsoro, kai ne a sama. Ka jefa abin da ke hannunka duka zai shafe abubuwan da suka sana'anta na sihirin nan. Inna ma sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haisu ata. Wannan abin da suka yin kaidi ne na mai sihiri. Sabila da haka duk wani shiri da za a yi da wani wayo da Abdul Jabbar ya sani wajen mukabala, ko ka wajen ya yi tagin ɗin mutum, ya ci mutuncin mutum, har ya kai ga mutane masu mutunci da kima suna tsoron su saka bakinsu cikin wannan al'amarin, sabila da yanda suka san Abdul Jabbar da mutsike idonsa da cin mutuncin ma'abuta mutunci. Masu mutunci suna tsoron su shiga cikin magana, sabila da sun san ya ƙware ƙwarai da gaske wajen ya keta alfirman mutuncin mutum. Saboda haka ku ji ku ƙara ji, fadan sarkin Kano gurin da za a zauna muƙabala guri ne da babu ‘yan kowaye. Fada ne wanda suke gurin, wanda za su zo su yi zaman da su, malamai ne, masana ƙur'ani, masana sunna, masana hadisi, masana asar.
Saboda haka a nan wajen babu maganar kowaye. Shi kuma idan yana da hankali, tun daga yanzu ya shiga taitayinsa. Irin wannan tunziran da yake yin da wannan guguwan da yake yi, kar ya zo ya ce zai yi a fadan sarki, sabila da fadawa ma ba za su bari kafin abin ya je ga hukuma, fadawa ma ba za su bari ya ga daidai ba, ya ga jirwa-jirwa. Kar ya ce zai yi wannan kububuwansa, ya taso ya hauro yana wannan sukuwansa kamar ya hau kan isgimar raƙuma yana wannan, kada ya yarda. Nan malamai ne a wannan wajen, makaranta, masana ƙur'ani. In ba haka ba kuma zai gaba daidai ba. Sabila da wanda suke bibiyansa, idan sun lura da tasirin sake magana da yake yi da jefa maganganu da yake yi, tasirin maganan shine waɗannan wanda suke gabansa, wanda suka mutu ɗin, summun bukmun umyun, wanda sun makanta, sun kurmanta, sun bebanta, abin da ya ce kawai eh shi ne, kowaye kowaye, ko annabi ne, ko sahabbai ne, ko manzan, sai abin da ka ce. To wannan abin yana ƙara masa wato ƙwarin gwiwa wajen ya feso wuta cikin maganganunsa, ya ci mutuncin masu mutunci, ya keta alfirman sahabban manzan Allah, ya keta alfirman masu daraja a gurin Allah ta'ala. To wannan gurin ba nan ba ne, wannan gurin ba jami'u Ashabil Kahfi ba ne. Wannan gurin guri ne na masu daraja, masu mutunci, masu kima, wanda in ka nemi ka keta su, da su mene, da su keta ka. Saboda haka dai wannan ɗan abun da nake so na isar ma 'yan uwa kalilan a nan shine, ba wai da a yi muƙabala ba ne akan hadisan, a'a ingantattu ne ko ba ingantattu ba ne, a'a wadda su aka yi ƙarya ne ko kuma ba ƙarya ba ne. Da a yi muƙabala ne akan kalimat. Abin da za a fara wajjaha ma Abdul Jabbar kenan, kalmomin da yake faɗa wa manzan Allah ɗin. A cikin maganganun sai yake ce an faɗa wa manzan Allah ɗin, irin su qada'ul haja da sau. Dan idan kun lura a shekaran jiya, ko kwance bayan kwana 3 da suka shige, ranar da aka dakatar da shi, ya yi wani fito ya ce ai gashi nan a cikin Tariku Dimashqa, ko ba ma Tariku Dimashqa ya ce ba, tafsirin Tabari ya ce, ya kawo wata ruwaya, gashi nan an ce Sayyidina Husaini yana yin fitsari, yana yin fitsari a cibiyun Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce to amma ai yanda maganan yake nufi, gashi an daɗa warwarewa a gaba, an ce Annabi farraja an faki zayil Husaini, ya buɗe cinyoyin Sayyidina Husaini, ya sumbanci, amma shi da ya zo sai ya ce ya tsotsi farjin Sayyidina Husaini, wanda wannan hadisin na farko hadisi ne na ƙarya, hadisi ne na ƙarya da'ifin. Wasu sun ce maudu'in hadisi ne, wasu sun ce munkarin hadisi ne, wasu sun ce da'ifin hadisi ne. Idan mun lura kuma da al-Imam al-Qurtubi da al-Imam tabari sukan kawo bangarori na hadisai daban-daban da da'ifai da sahihai domin a fitar da wujuhul istidlal, a fitar da guraren da za a kafa hujja da su, a ce ga hadisi kaza, ga hadisi kaza, ga hadisi kaza, wani ma ya ce kaza, amma a ƙarƙashin hadisin da a ce wannan hadisin masu tahqiqi su fitar da da'ifai, su fitar da inganta da sauransu. Amma a cikin wannan littafi din jami a tafsirul jami na Imam al-Qurtubi ko na tafsirin al-Imam tabari, an fitar da cewa wannan hadisi ga illansa, amma ya daga ya ce an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsotsi farjin Sayyidina Husaini, wanda wallahi tallahi ƙarya ne. Ba haka kalmomi. Yanzu misali a tsayar da shi a ce sai ya nuna yanda aka ce Annabi ya tsotsi farjin Sayyidina Husaini akan wannan, na rantse da Allah in hukuncin kisa da a masa bai isa ya nuna wannan wajen ba. Wallahi sai dai a raba kansa da gangan jikinsa, bai isa ya nuna wannan wajen ba. Babu kalman tsotsa, babu. To mu akan abin da muke uwa kenan, akan abin da za a zauna da shi kenan, akan yanda yake faɗin kalma daban da kuma yanda aka faɗi kalma ɗin. A dai yanda nassin ya ce, duk da cewa hadisin da'ifi ne, hadisi ne munkari, yana nan cikin Tariku Dimashka, an kawo shi a gurare daban-daban, amma hadisin da'ifi ne, hadisin ya saba da manufan da Abdul Jabbar yake so ya isar wa mutane.
Tunda shi cewa yayi ya buɗe farjin Sayyidina Husaini, ya tsotsi farjin Sayyidina Husaini. Kai ka ce Sayyidina Husaini a lokacin ɗan shekara 18 ne ko ɗan shekara 20 da ya balaga da a iya, idan ma wato abin da yake nufin haka yake nufi, tunaninsa ne, da yaron da ya balaga ya yi nudujin da har za a iya koya masa wannan fitsaran da fasikancin. Lokacin da ake wannan magana Sayyidina Husaini bai kai shekara 10 ba ma, yaro ne ƙarami jinjiri. To yau ƙaddar cewa jinjiri an ga babban mutum mai hankali yana tsotsan yana ya tsotsi gaban jinjiri, jinjiri. Wallahi idan mutum ba la'ananne ba ne ba zai fara tunanin in dai wannan mutumin da aka ga yayi wannan aikin mutumin kirki ne, ba a tunanin mutumin banza ne. Kuma manzan Allah kafiran Makka ma sun yadda mutumin kirki ne ba mutumin banza ba ne. To yanzu ka ga mutumin kirki, yaro ƙarami jinjiri, ƙaramin yaro ya tsotsi farjinsa, ba za ka fara tunanin da akwai wani dalili ne da ya shafi jinsiya da ya shafi fasikanci ba. Za ka fara tunanin watakila wani abu ya cire masa a gurin. Da ka fara tunanin dole za ka saita tunaninka. Amma fa ba tsotsa aka ce ba fa, kamar yadda Abdul Jabbar ya faɗa. Ƙabbala, menene ƙabbala? Ya sumbanta, ya sumbanci lokacin Sayyidina Husaini na jinjiri, yana ƙarami, annabi ya sumbanci gabansa. To wannan wani irin tunani ne yanzu kila tasliman jadaliyan, duk da wannan hadisi dai sun ce hadisi ne da'ifi, hadisi ne munkari da babu yanda ake kafa hujja da wannan hadisin, amma tasliman jadaliyan, kaddara wannan hadisi da gaske ne, wannan hadisi da gaske ne. To manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama jinjirin akan jinjiri kake wannan tunanin? Jinjiri kuma jinjirin ma jikansa ɗan yassa. Ai ina ganin komin yanda fasikanci ya kai da kangarewa, fasikancin mutum ya kai ga kangarewa da bushewan zuciya, ba zai ɗauki ɗansa ko ‘yarsa jinjira ya fara irin wannan tunanin jinsiyan da ita ba. Ba zai yi ba. Na farko jinjiri, na biyu manzan Allah ne. Yau manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kila a ce addu'a ya masa. Addu'a, a cikin addu'an abu kuma a cikin yi ma abu addu'a akwai sumbantan abu. Ba da niyyan tunanin da kake yi ba. Yau za ka ɗauki matarka ka kai ta gurin likita a asibiti don ya mata scanning. A gabanka ya buɗe cikinta, ya buɗe maranta, yana shafawa, yana shafawa, yana lalumawa. Kai a zuciyanka ka san cewa wannan likitan yana nemo abin da zai yi mata magani ne ya warkar da ita. Ba za ka fara tunanin wannan likitan yana son ya yi fasikanci da ita ba ne. Muna gane irin waɗannan abubuwan. Sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ba wanda da aka zo irin al'afkaru shazza, banzayen tunani, munanan tunani, idan aka zo ana maganar manzan Allah ka fara kawo irin waɗannan abubuwan a zuciyanka. Annabi likita ne, ƙila wani abu ya gani, ya yi addu'a a gurin. Annabi likita ne, ƙila wasa yake yi da shi ya ɗaga shi sama, har ya ɗaura shi akan fiskansa, shi ko mai kawo ruwayan sai ya ce ya ga sumbanta ne shi. Tunda babu wani hadisi ƙwaya ɗaya wanda wannan hadisin mutawatirin ma'ana yake da shi, babu shi, ai mutawatirin lafazi yake da shi, babu shi. Za a iya sahabin da ya ɗauko hadisi zai isar wa mutane, a cikin saƙon da zai isar ɗin kuskure ya fito ciki, sabila da mene? Ibarar sace ba ibarar manzan Allah ba ce, ibarar sace ba ibarar manzan Allah ba ce. Shi yasa zaka ga hadisi ya zo da ma'ana ƙwaya ɗaya, ruwayoyi sama da guda kaza, ma'anansa kuma ƙwaya ɗaya ne, mutawatiri ne a ma'anansa. Ba wani hadisi wanda yake da tawatur a lafazi. To kaga duka irin waɗannan abubuwan wanda yanzu idan da a ce da a yanke wuyansa idan bai nuna waɗannan lafuza ba, wallahi tallahi sai dai a yanke wuyansa. Ba zai iya nuna lafazin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsotsi farjin Sayyidina Husaini ba a dukkanin ruwayoyin ƙaryan da ya ɗauko yana kafa hujja da su babu. Tsotsa daban, sumbanta daban. Babu a yanda zai kawo cikin hadisin Ummu Haram manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je kwartanci wajen wata mata, babu. To wallahi akan wannan za a yi mukabala.
Kuma dukka escape ɗin da ake kawowa ana ƙoƙarin a guje ma al'amarin, wallah ba za a yi escape ba. Sai an zauna, sai an yi muƙabala. Kuma babu ruwanka da zaɓen wanda za a yi muƙabala da shi. Da mu mun zaɓi ma 'yan Bauchi a bar mana shi, mu tura masa wakilinmu ɗaya a masa dakan majina da hujjoji da dalilai, dalilai na hankali da na nassi. Amma ko da ba mu zamo cikin wanda za a zauna a yi da mu ba, to muna cikin wanda za mu hurga tambayoyi. Muna ciki. Muna ciki. Saboda da haka, a kiran da nake yi ga 'yan uwa na farko shine, a gaskiya ne ake so a fito da ita, ba cin mutunci ake so ga wani ba, ba ana son a ci mutuncin Abdul Jabbar ba ne, ko ana son a ƙura mabiyansa ba ne, a'a, gaskiya ce ake so a fito da ita, sabila da wanda yake neman gaskiyan ya samu gaskiya, wanda kuma Allah ya rubuta masa halaka ɗin ya halaka. Kuma maganan a ba mu wani, a bashi ‘yanci ya ci gaba da yin wa'azi ba yanzu ba, ba zai yiwu ba. Maganan wa'azi kan ka ci gaba da wa'azi a yanzu, to babu wannan ƙofa, an riga an rufe shi. Sai ka zauna ka jira sai an yi muƙabala da kai, ka zubar da malamai warwas a ƙasa, ka zama gwani, to nan kuma shi kenan. Amma idan ba haka ba, babu daman da za a sake baka na ka ci gaba da yin maganganu da kake yi da kuma wato majalis da kake gabatar da karatu, wannan ba zai yiwu ba. Saboda haka dai wannan a taƙaice shine saƙona. Saƙona kashi biyu ne ko zuwa kashi uku. Na farko, ina son in sanar ma 'yan uwa da cewa muƙabalar da za a yi da Abdul Jabbar, za a fara yi masa ardi ne na kalmomin da ya jingina su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya nuna waɗannan kalmomin da lafazinsu, ya nuna waɗannan kalmomin da ma'anan da ya faɗi waɗannan kalmomin. Abin da za a fara kenan. Na biyu kuma, za a budulto ma Abdul Jabbar da hadisan nan, ya nuna magabacinsa da ya gabace shi akan waɗannan hadisai ɗin, akan tunanin da yake yi akan waɗannan hadisai ɗin. Na biyu kenan. Sannan na uku kuma, babu dama Abdul Jabbar, wannan ina wajjaha magana ne zuwa ga mabiyansa, babu dama Abdul Jabbar ya je fadan sarkin Kano kamar yadda aka ayyana a nan za a yi muƙabalan, ya ce zai a fadan sarkin Kano zai yi wa mutane irin wannan wabarundo da irin wannan abin da yake yi a fadan, ba zai yi ba. Eh, ba zai yi ba. Nan za ka je ne ka karɓi questions, ka karɓi tambayoyi, ka amsa tambayoyi. Masana larabci suna gefenka, masana Ƙur'ani da hadisi suna gefenka, sannan masana wujuhul istidlal, masana maqasidu shari'a suna nan a gefe, masana usulul fiqh. Saboda shi duk abubuwan da yake yi ma yana mancewa da akwai wani abun da ake kiransa maqasidu shari'a. Kila ya san ma maqasidu shari'a din ko bai sani ba, wallahu ta'ala a'lam. Yakan ɗauko nassi yanda nassin yake nufi daban, yanda shi kuma yake ɗaura doron nassin daban. Yanda nassin yake nufi daban. To wannan za a kira malamai ne su zo su zauna da kai, kuma babu wani tababa ko guje-guje. Saboda haka a nan ina kiran 'yan uwa su nutsu, su nutsar da zuciyansu. Insha Allah wannan abu zai zama alkhairi, kuma mu ma mun nemi haka a gurin gwamnatin, kuma mun gode ma gwamnati da ta amsa mana haka. Kuma insha Allahu abin zai zo muku yanda kuke tsammanin abu, insha Allahu ta'ala. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, Allah ya ƙara mana soyayyan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah Ubangiji ya nuna mana gaskiya, ya ɗaura mu akan gaskiya. Wannan muƙabala da za a yi, ya Allah, muna tawassuli da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Idan waɗannan lafuza da Abdul Jabbar yake dangana su ga janabin manzon Allah, ya ce wai an faɗa masa ne, idan gaskiya ne, Allah Ubangiji ka bayyana gaskiya. Ya Allah, idan ƙarya ne, ya Allah Ubangiji ka bayyana ƙarya. Ya Allah, ka nuna mana gaskiya, ka ba mu ikon binta, ka kawar da mu ga barin ƙarya. Ya Allah Ubangiji, ka hana mu binta. Albarkan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma muna nan duk wani alatin abin da zai haska wa mutane gaba akan wannan al'amari, mu muna da alaƙa santa da waɗanda suke da ijra'at akan wannan ɓangarorin. Insha Allah za mu faɗa ma 'yan uwa abubuwan da ake ciki. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.